Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran za ku ji cewa Iran ta ce za ta dakatar da haɗin kai da Hukumar Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Masoud Pezeshkian ya ce Tehran za ta shawo kan dukkanin wata matsala idan aka sake kakkaɓa mata takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. Babban Kwamitin Tsaron Ƙasar Iran ya gargaɗi cewa matakin Faransa, Jamus da Birtaniya na dawo da takunkumin duniya kan Iran zai dakatar da haɗin kai tsakaninta da Hukumar Nukiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Gargaɗin ya fito ne daga Majalisar Ƙoli ta Tsaro ta Ƙasa, kwana guda bayan Majalisar ta Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa amincewa da ƙudurin da zai ɗage takunkumi kan Iran. Wannan ƙuri'a ta biyo bayan matakin da ƙasashen Turai uku suka ɗauka a 28 ga watan Agus na sake dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran, suna zargin Tehran da ta karya yarjejeniyar 2015 da ta sanya hannu domin rage sirrin nukiliyarta. Rasha da China, waɗanda su ma sa hannunsu suka yi a yarjejeniyar, sun ƙi goyon bayan wannan yunƙuri na dawo da takunkumi. Majalisar Tsaron Ƙoli ta Iran, wadda Shugaba Masoud Pezeshkian ke jagoranta, ta ce matakin ƙasashen Turai ukun ba daidai ba ne. Ta kuma ce matakin ya lalata watanni na tattaunawan da nufin dawo da sa ido don tabbatar da ƙin bin ƙa'idojin duniya. Duk da haɗin gwiwar ma'aikatan harkokin wajen Iran da shawarwarin da aka gabatar da warware batun nukiliyan, matakan ƙasashen Turai za su dakatar da farmakin haɗin kai da hukumar, inji majalisar. Ta umarci ma'aikatar harkokin waje ta ci gaba da tattaunawa cikin tsarin shawarwarin Majalisun Ƙoli ta Tsaro ta Ƙasa domin kare muradun ƙasar. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.
A nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.